Especially iskancin da matasanmu suka ɗauko yanzu. Ganin babu aikin yi, wani ya buɗe ma shago, amma saboda mugunta na matasanmu, mai shagon fa wayar shi dududu bata wuce 10,000 ba, amma yaron nan ba zai sati 2 ba ya ka gan shi da wayar 300,000. Za ka yi wa Allah ƙarin bayani, Allah dai ya kai mu lahira. Ya sai wa budurwarsa MTN na 10,000 ya tura mata. Za ka yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Haka masu fawa, kana mahuci an kira ka za ka yanka hakika na suna ko dabban lahiya, ko wani mawadaci yana da buƙatar ya fantasiya a gidansa, daga kiran ka ka yi fiɗa, akwai wani mugun buhu da suke yawo da shi, ana fedewa ana fedewa, beb, sai kaga an jefa wani nama cikin buhu. Ka ci masifa, ka ci bala'i. In naman rago ne, duk ragon duniya sai ka zo da shi akan karanin tashin alkiyama. In naman saniya ne haka, idan naman raƙumi ne haka. Ku ji tsoron Allah, ku daina. Yanda ake cikin mukhtarin bala'in dan a ce an sace ka alaramma, ai abu bai kyau ba malam. Allah ya kiyaye. Kullum muna ƙara roƙon Allah, Allah ya sa kar ku gan mu. Ba ku ce amin ba. Allah ya sa kar mu gansu. Allah ya kawo saɓani a tsakaninmu da mutanen nan. Su kuma Allah ya shirye su. Wai ɗan daba ne ke larabci. Ya au sagiran au kabiran au Babila au ababila. Ni har yau ban san waye Babilan nan ba, ban san waye ababilan ba. Irin waɗannan 'yan daban fa, duk abin da suka samu kan hanya an ja maka. Akwai wata akuya da aka sara malam a gadon baya, da ruku'u akuyan nan ta mutu saboda masifa. Wallahi ba abin dariya ba ne, musiba ne. Akwai wanda matar shi fake aiken uwar shi.
Kai markaɗen koko ba?
Baba da Allah ga markaɗen nan ki kai mana. Ta kuma haɗa ta da goyon yaro. Ga goyo ga markaɗe. Wai ya dame ta da kuka, ita ba za ta yi riko ba, uwar shi ce za ta riƙe. Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. To ni dai alhamdulillah, Allah ya sa mahaifiyata ta rasu, Allah ya gafarta mata. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, kika aiki uwata sai na aiki uwarki. Domin uwarki uwata ce, uwata uwarki ce. Ubanki ubana ne, ubana ubanki ne. A mutunta juna, a zauna lafiya.
Matasan hatsi suke ba da kansu.
To amma wani da yake dabbabu ne, shi a cikin dabbobin dabba ne na musamman, shi zai buɗe kafar da za a walakanta mahaifiyarsa, saboda shi ya fara wulaƙanta ta. Wanda martabar iyaye da darajarsu, duk inda Allah zai ambace su Alƙur'ani, Allah me yake cewa a musu? A kyautata musu.